A jawo aya a kwala masa akai, a jawo hadisi a kwala masa akai. Bokaye fa suna nan suna baje koli. Bokaye suna nan suna baje koli. Sababbi sai ƙara fitowa suke. Ga wani can ya fito a Daura, sai ka ce dujal. Wai har yana cewa rana wai ta karkata, sai ta karkata. In ya ce ke rana lunshe. Wani gingime mai matsafi yana nan ya fito. Mu annabi ya ba mu labarin dujal, wanda annabi ya ce zai yanka mutum ya tsaga shi biyu, kuma ya ce mutumin ya tashi ya tashi, kuma dan wuta ne. Zai zo da wuta, zai zo da aljanna. Wannan bai hana shi ya zama shaidan dujal ba, dan wuta ne. Wace barazana za ka zo da ita? Wace barazana ake wa Ahlus sunna? Kuma ƙarya yake in yana wannan siddabarin. Ku jawo matsiyaci ayatul kursiyu, Allah zai tona maki asiri. Duk wani matsiyacin boka da ya zo yana wani kulumboto, ku ja masa ayatul kursiyu. An samu wani boka, shi da wuta yake yi, sai ya hura wuta, sai tana ci balbal, sai ya shiga ya zauna. Kawai sai a ringa kabbara ana cewa ai sharifi ne, ai jikokin manzo kenan. Ashe wani matashi ahli sunna ya zo wurin, sai ga abin da yake faruwa, sai ya ce ya Allah, in ka bar wannan mutumin zai halakar da jama'a, ya cutar da imaninsu. Ya Allah, tona masa asiri. Sai fara karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Yana cewa huwal aliyyul azim, sai aka ga matsiyaci ashe tsugunne yake can da nisa gefen wuta, ba a cikin wuta yake. A Damascus an samu wani boka, shi kuma da raƙumi yake sihiri. Jama'a suna zaune, ga raƙumi a tsaye a gaban shi. Sai ya ce to jama'a ku tsaya, zan shiga ta duburan raƙumin nan in fito ta bakin raƙumin. Sai a ɗauka da wasa yake yi, sai a ga ya sa kanshi cikin duburan raƙumi. In ya haka ya haka, sai kan ya shige, sai wuya a waje, sai ya ƙara jijjigawa, sai ya ga ya shige har rabin ciki. In ya jijjiga sai ga kafafu kaɗai suna wantsal wantsal. In ya jijjiga sai ga ya shige ciki. Can sai kan ya fara fitowa ta baki. Kamin ai haka sai ya fito ta baki. Shikenan sai ya dafa hannunsa sai ya dire. Sai a kama ihu ana tafi, sai ya rinka karɓe kuɗin mutane. Da Allah ya tashi tona masa asiri, sai ga wani ahli sunna ya zo ya gan shi. Yana ganin shi ya ce ya Allah, tona wa wannan matsafi asiri, ya Allah, kai ya cutar da bayin Allah, ya cutar da imaninsu. Shi ma sai ya kamo ayatul kursiyu, ya gangaro ayatul kursiyu, yana kai ƙarshen ayatul kursiyu sai aka ga ashe matsiyacin boka tsakanin ƙafafun raƙumin ta baya yake shiga, sai ya fita ta ƙafafun raƙumin ta gaba. Ga wani bokan nan ya fito a Sakkwato, yana na a Hubbare, yana ta watsa wa mata fiwa wata. Wai shi kuma da fiwa wata yake yin bokanci, da fiwa wata. Kai malam ango, malam ango mai maraba fiwa wata, to fa ana fa yin kawai sai ya huda fiya wata ya rinka matsa wa matan mutane. Sai inda ya ga in ya dan jika ko ta fa'ida da za ta bayyana.
Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka basu a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Baban ta kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Wanda ya ansa so biyu bai. Wanda ya ansa so biyu bai. Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka basu a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Baban ta kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Wanda ya ansa so biyu bai. Wanda ya ansa so biyu bai. Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka basu a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Baban ta kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah. Wanda ya ansa so biyu bai. Wanda ya ansa so biyu bai. Ƙoƙari kana Da Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka baso a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Baban sa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah.
Wanda ya ansa so biyu bai.
Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka baso a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Baban sa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah.
Wanda ya ansa so biyu bai. Wanda ya ansa so biyu bai.
Ƙoƙari kana taimako da yarda ka daidai mota. Baban sa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah.
Wanda ya ansa so biyu bai. Wanda ya ansa so biyu bai.
Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka baso a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Baban sa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah.
Wanda ya ansa so biyu bai. Wanda ya ansa so biyu bai.
Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka baso a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Baban sa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah.
Wanda ya ansa so biyu bai. Wanda ya ansa so biyu bai.
Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka baso a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Baban sa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah.
Wanda ya ansa so biyu bai. Wanda ya ansa so biyu bai.
Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka baso a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Baban sa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah.
Wanda ya ansa so biyu bai. Wanda ya ansa so biyu bai.
Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka baso a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Baban sa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah.
Wanda ya ansa so biyu bai. Wanda ya ansa so biyu bai.
Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka baso a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Baban sa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah.
Wanda ya ansa so biyu bai. Wanda ya ansa so biyu bai.
Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka Irin gudunmawar da ka ba su a wannan wurin, ana so a gane ka daidai mota. Babansa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah.
Duk wanda ya ansa so biyu bai yi. Wanda ya ansa so biyu bai yi.
Ƙoƙari kana taimako da yarda Allah. Muna godiya gare ka irin gudunmawar da ka ba su a wannan wurin. Ana so a gane ka daidai mota. Babansa kusa rigima cikin wannan al'amari. Kowa zai samu. Mazan da ake yankiya inda mata don Allah.
Duk wanda ya ansa so biyu bai yi. Wanda ya ansa so biyu bai yi.
Abin da ya sa na ce Allah ya bashi nan, ina kwance a gado haka. Sai wani malami ya kawo buzu babba ya sa a nan, ya shimfiɗa a nan. Mallumjo ɗo ve'iti laral mangal be defte, be turare Binta koloba ɗiɗi. Sai mi feeri gite ni, mi wi ɗum haa nder ɗo, a cikin mafarki fa. Sai mi wi, "Moy ɗo bo?" Sai o wi, "Malam on." Sai mi do'i be reedu. Sai mi simtini, mi warti, mi ummi, mi hocci dow leeso, mi yi'aay goɗɗo go, mi yi'aay mallumjo go, mi yi'aay ko ɗume. Turare urata go ma wala. To, na en bolli gootel kam, to.
Tana nufi tana kan gado, tana bacci. Sai ta yi mafarki, ta ga wani malami ya zo da babban buzu ya shimfiɗa da Alkur'anai da a cikin mafarkin kenan da daddare, da turare Binta guda biyu. Tana jin ƙanshin. Sai ta ce, "Waye wannan?" Sai ya ce, "Malam ne." Sai ta ce, "Bismillahi," sai ta koma kan gado. Da ta koma kan gado sai ya ɓace. Ƙanshin turaren sai ta daina jinsa.
To, min kam bolde. To, ɗiɗi bo, Alasan ɗo, tun haa o ɗo haa reedu Allah hokki mo andal. Ɗo kam, ko waɗi, mi ɗo vaawi mo, min ɗo dilla haa kawye amin haa to. Sey mi laari mo haa to. Sey mi hoosi mo, lonni haa ɓaawo mi vaawi. Bai ji ciwo ba, bai yi kuka ba. To na biyu kuma a cikin garin nan ya faɗi a bayana. Ni ba san inda yake faɗuwa a can. So biyu ko? To, nden baaba maako bo wi o ɗon yaha haa ngesa. Ɗon bo Allah hokki mo andal. Ko na non baaba? Allah hokki mo andal. To o meemi ngesa goɗɗo, o haɓɓay, o heɓay ko ɓuri kullum ko o heɓayno. To, ɗiɗi bo Mapindi dilli. Mapindi wi ɓe ɗon waalda suudu gootel. O wi o yi gol na ko cardi na ɗon ɗelka hunduko Alasan be kooli maako. A yi ɗiɗi? To.
Abun da take faɗa, ta ce Allah ya riga ya bashi baiwan nan tun a ciki. Saboda menene? Da ta haife shi, ta taɓa tana zuwa ƙauye, tana goye da shi a baya, tana dawowa, sai ta gan shi a gaba. Sai ta taɓa bayan, ta ji baya nan, sai ta gan shi a gaba. Sai ta ɗauke shi, ta yi salati, sai ta goye shi, ta ce, "Ya kuma kana baya, me ya sauke ka a ƙasa?" Bai ji ciwo ba, ta karkaɗe shi ta mayar. Ta ce na biyu kuma a cikin garin nan ne haka, shi ɗin ma, nan ma tana goye da shi, tana tafiya, sai ta gan shi a gaba. Ya fita daga bayanta, yaro a goye ne fa lokacin yana goyonsa. Shi ne ta ce kuma babansa ya ce idan lokacin yana ƙaramin suka je gona, in ya samu hatsi bana, in ya samu